Danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi! Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka daga ƙasar ta Gini Bisau dai ta tabbata sojoji sun yi juyin mulki, sun karɓe iko a faɗin ƙasar, wanda daga bisani suka baza jami'an tsaro akan hanyoyin da za su sada ka da fadar shugaban ƙasa. Tun a fari dai an ji harbin bindiga, hakan ta sa al'umma dai suka farga, suka fara yunƙurin ganin me yake kaiwa ya komo a fadar shugaban ƙasar. To a yanzu haka dai sojojin sun sanar da cewa sun karɓe iko, kamar yadda dai sanarwar ta fita ta bakin tsohon mai kula da harkokin tsaro na ƙasar, kamar yadda kuke gani. A halin yanzu dai halin da ake ciki a Gini Bisau yanzu yanzu, muna ɗauke da wani rahoto ta bakin ɗaya daga cikin ɗan Najeriya mazauna ƙasar ta Gini Bisau, wanda DW Hausa ta tattauna da shi, ta zanta da shi domin jin halin da ƙasar take ciki a halin yanzu, wanda a yanzu haka za mu sanya muku domin sauraron halin da ƙasar ke ciki bayan juyin mulki a ƙasar ta Gini Bisau. Da wannan zance a yi sauraro lafiya.
Mutane dai sun gudu gaskiya, sun ɓoye gidaje, sun rufe shaguna lokacin da ƙaran bindiga ya yi yawa a nan anguwa da fadar shugaban ƙasa take, amma sauran wurare babu tashin hankali.
A nan garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓarin shugaban ƙasar, mutane baƙin ciki suke yi ko kuwa murna suke yi da wannan juyin mulki?
Eh, to nan gaskiya a mutane ba a taru kamar ana jimami ko wani abu ba. Mutane dai suna harkokinsu. Ga zahiri babu a gane cewa mutum ba zai gane cewa suna murna ba ne ko kuma suna baƙin ciki bisa ga gaskiya, saboda ba a ruhe shaguguna ba kuma ba a taro ana ihu ko wani abu na nuna murna ba, sai dai mutane suna abubuwan da suka saba.
To jama'a, barka da warhaka. Kai tsaye muna tare da wani ɗan Najeriya da ke a ƙasar Gini Bisau, a garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓararren shugaban ƙasar Gini Bisau, Umaru Sissoco Embalo. Barka da warhaka, wani hali ake ciki a yanzu a nan garin Gabu da kuma sassan ƙasar ta Gini Bisau?
Ok, to Gabu dai alhamdulillah babu matsala. Gabu a harkoki suna tahiya daidai, mutane suna abubuwan suna yau da gobe, babu takaita kai da kawo a nan Gabu. Haka ma wasu ɓangarora inda mutanenmu suke, kamar ɓangaren Tombali da Bafata, duka ba damuwa, amma damuwan cikin Bisau ne inda an riga an hana hada-hada. Kafin a hana ɗin ma mutane dai sun gudu gaskiya, sun ɓoye gidaje, sun rufe shaguna lokacin da ƙaran bindiga ya yi yawa a nan anguwa da fadar shugaban ƙasa take, amma sauran wurare babu tashin hankali.
A nan garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓarin shugaban ƙasar, kamar wane hali mutane suke nuna bayan faruwar wannan lamari?
Eh, to nan gaskiya a mutane ba a taru kamar ana jimami ko wani abu ba. Mutane dai suna harkokinsu na yau da gobe, amma dai labarin ya zo musu nan da ɓangaren gidan shi da shi kamar abin nan family house ɗinsu kenan, da kuma shaguna da masana'antu da suke wurin, kowa yana harkokin shi, ba a cikin wani abu na jimami ko kuma an hana abu. Amma dai ana ta dako na jin sakamakon zaɓe. Wasu suna bi ta waya dama tun jiya har zuwa yau ɗin ma kahin labarin ya zo ya bayyana. Kamar yadda kila kasancewa an yi zaɓe ranar Lahadi da ta gabata.
Za mu zo kan zaɓen, amma kafin nan, a nan a inda kake zaune, kamar mutane baƙin ciki suke yi ko kuwa murna suke yi da wannan juyin mulki?
Ok, to ga alama dai abin da zai bayyana ga zahiri babu a gane cewa mutum ba zai gane cewa suna murna ba ne ko kuma suna baƙin ciki bisa ga gaskiya, saboda ba a ruhe shaguguna ba kuma ba a taro ana ihu ko wani abu na nuna murna ba, sai dai mutane suna abubuwan da suka saba. Kasuwa tana buɗe, sannan kan titi ma.
Masallaci an yi sallah, kan titi da shaguna kuma ana abubuwan da aka saba dai.
To kafin wannan juyin mulki da aka yi a ɗazu-ɗazun nan, a ranar Lahadi ne aka gudanar da zaɓen ƙasar. Kamar wani ƙorafi ne mutane suka yi game da wannan zaɓe?
Jin takamaiman ƙorafi na ɓangarora ban ji ba kai tsaye a ce ga abin da aka gani na cewa ƙorafi ya bayyana saboda yin kaza, saboda yin kaza. Amma dai cikin nan a Gabu a ranar zaɓe ɗin, abin da na gani shine zaɓen yana cikin ya je ya gudana gaskiya cikin kwanciyar hankali sosai, babu rigima, ba tsanaki, babu tashin hankali, ba hayaniya. Za a zo a yi zaɓe, a sa wannan a wuce, sannan mutane ba su tattaru ba. Haka ma lokacin da za a ƙirga ɗin, a bayan na gama dubawa da rana na dawo lokacin ƙirga kuma babu matsala. Mutane sun tsaya cikin ƙa'ida, masu su kalla, jami'an tsaro suna aikin su, jami'an zaɓe suna aikin su na ƙirga a wuce. So ban ji kaman ƙorafi da ya bayyana ko an saci akwati ko an hana ma wani zaɓe ko an ƙirga wani abun takarda a ce wannan invalid ko abin da ya kama da haka. Wannan duka bai faru ba a abin da na gani. Sannan kuma ƙorafin ma akwai shi, yiwuwa an faɗa cikin labaran su na rediyo ko kuma TV wasu wurare da suke da ƙorafi, amma dai ban ji ba.
To a matsayinka na ɗan Najeriya da ke zaune a Gini Bisau da aka yi juyin mulki, me kake tunanin zai iya faruwa a yanzu a ƙasar?
To gaskiya ina ganin ba abin da zai faru, saboda tun dama muna da labarin halin da ƙasar take ciki na rashin tabbas a siyasance, tunda a kasan a tarihi an yi samu yawan ku. Sannan kuma da muka zo daga cikin abubuwa na da za ka bi na kaman safety, kaman ba sai zan ce da Hausa ba, safety na kaman tsaro da kiyaye wannan, ka san yaya wurin da kake ciki yake saboda koda aka yi. So mun samu wannan labarin cewa babban abin da suke fama da shi kenan, amma matsalar tsaro na talakawa da kuma wanda suke baki da abubuwan su na yau da kullum, gaskiya babu wannan ƙalubale din. So don haka ban yi tsammanin cewa wani abu zai faru na tashin hankali ba ga talakawa, amma dai wanda suke mazauna ana ba da shawara daga ofishin jakadanci cewa kada mutane su fita, kowa ya zauna inda yake har zuwa a ga yadda al'amura za su kasance nan da 'yan sa'o'i masu zuwa.
To wannan kenan ƙarshen rahotannin da muka kawo muku a halin yanzu kenan. Masu sauraro, sai ku ci gaba da tarawa da rakawa domin kasancewa tare da mu domin kawo muku dukkan yadda take kasancewa a halin yanzu a ƙasar ta Gini Bisau bayan juyin mulki da aka gudanar a yau ɗin nan, wanda a yanzu haka wani ɗan Najeriya da ke garin Gabu, mahaifar hamɓararren shugaban ƙasa Umar Embalo, wanda ya bayyana irin halin da ake ciki. Kamar yadda muka sani dai, a ranar Lahadin da ta gabata aka gudanar da zaɓe, wanda ake sa ran a gobe za a sanar da sakamakon zaɓen nan. Jim kaɗan dai ana ta jimami, ana ta juyayin jira a ji sakamako, sai gashi a yau ɗin nan dai sojoji sun karɓe iko, kamar yadda dai ƙasar Mali, Burkina da kuma Jamhuriyar Nijar suka ƙwace iko daga hannun 'yan siyasa. Ƙasar da ta Gini Bisau ɗaya ce daga cikin ƙasashe wanda suke kuka da kuma ƙorafin tattalin arziki da kuma wasu al'amura dai da kaje zo, wanda a yanzu haka sojojin suka yi yunƙuri wajen ƙwace mulkin daga hannun farar hula domin gudanar da al'amura kamar yadda dai ƙasashen AES ke ci gaba da gudanarwa. Ma iya cewa a yanzu haka ƙasar Gini Bisau dai ta hau layi na Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso wajen juyin mulki a cikin wannan ɗan taƙi. To masu sauraro, wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.